Pi Network, shin za ta fashe ko kuma ba za ta fashe ba? Ku biyo mu a cikin bidiyon nan ku ji bayani akan menene Pi Network. Da haka kafin mu fara, akwai link zan ajiye muku wanda za ku iya zuwa ku nutsu ku karanta cikakken bayani akan wannan kuɗi na Pi Network, sannan kuma da duk wani ƙarin bayani da kuke so na source da waye, zan bar muku shi a ciki. Amma wannan bidiyon zan ɗan yi ɗan ƙaramin bayani ne don mutane su fahimci menene ma asalinsa. Duk wanda yake so ya gano asalin Pi Network, dole sai ya koma baya ya duba menene Bitcoin kuma ya tsarin mining din Bitcoin yake. Shekarar da aka kirkiri Bitcoin ita ce 2009 idan ban manta ba. Wanda suka kirkiri Bitcoin sun tsara shi akan cewa duka duniya za ta yi amfani da Bitcoin miliyan 21, wanda yanzu haka an yi mining din miliyan 18, ana jiran miliyan 3. Wa'annan miliyan 3 mining din su zai ɗauki tsawon shekara 120 ba gama ba. Wani zai ce, ta yaya a shekara 15 an yi mining din sama da miliyan 18, amma kuma miliyan 3 su da wannan shekarun? Algorithm din da aka yi amfani da shi an tsara shi ne akan cewa daga lokacin da kuɗin ya fara yawa a duniya, a lokacin zai da wahalar mining. Shi yasa duk wanda ya san da ake mining din Bitcoin zai ga cewa kwamfutoci ne masu tsada manya da injina da komai da komai da komai masu tsada suke mining din Bitcoin. Wata kwamfuta zaka iya ganin ta kai gida, ta kai shago, ta kai ɗaki girma. An tsara ɗaki guda kawai don a yi mining din Bitcoin. Duk da hakan ba isa an yi mining din Bitcoin miliyan 3 ba sai nan da shekara 120. To don haka ne mutane da yawa suka fara tunanin, to idan kwa cryptocurrency ya samu wannan karɓuwar a duniya, ta ya za a bari a ce yana ba da wannan wahalar ta mining? Shi yasa mutane da yawa suke tunanin ya za a kawo sabon kuɗi na cryptocurrency wanda zai yi sauƙin mining, ta yadda kowa zai iya mining ɗinsa, ba sai ka mallaki kwamfutocin miliyoyi da ɗaki da waye ba dan kai mining ɗinsa. A nan an yi ta kawo kuɗaɗe kala-kala, wasu sun yi fail, wasu sun ɗan yi ƙaramar nasara. To shi yasa wannan dakta wanda yake karatu a jami'ar Stanford ta America, a project ɗinsa na PhD, ma'ana digirinsa na uku, ya ba da tsarin wannan kuɗi na Pi Network. Ga waɗanda ba su sani ba, Pi Network project ne na PhD. Da haka yanzu an yi proposal ɗinsa. Ko da ka shiga website ɗinsu za ga cewa babu wani cikakken bayani da zai nuna ma cewa ga step ɗin da kuɗin yake, amma proposal ne na PhD. Da haka an tsara shi kuma ana so ya shiga duniya ya karɓu. Tun da ko Pi Network project ne, zai ɗauki mataki guda biyu: zai iya ɗaukar yayi nasara a gaba ko kuma ya faɗi, da ya danganta. Mun ga manya-manyan kamfanonuwa irin su Google suna yin waya kuma ta yi fail, irin su Lumia da waye waye. To duk abin da aka ce ma kasuwa ce ta gasa, zaka iya nasara, zaka iya fail, musamman idan ba kwafi kai ba. Wani zai ce ga su Ethereum ma sun zo kuma sun yi nasara. Akwai bambanci tsakanin su Ethereum da Pi Network, saboda shi Pi Network zuwa yayi ya canja tsarin cryptocurrency. Misali, kamar a ɓangaren waya, duk kamfanin da ya zo zai kirkiri wayar Android, zaka iya ganin yayi nasara saboda ya zo mutane da abin da suka sani. Amma yanzu misali, kamar yadda kamfanin Apple suka zo da operating system sabo suka yi nasara, to wannan wani abu ne daban. Don haka shi ma Pi Network kamar ya zo da operating system ne mai zaman kansa, ba irin na sauran wayannan kuɗaɗen ba. Don haka akwai yiwuwar a samar tunanin zai nasara ko ba zai nasara ba, saboda ya zo da sabon abu ne gaba ke. Wani zai ce, to ai Bitcoin ma da aka kawo shi sabo ne kuma gashi ya karɓu, me zai hana Pi Network karɓuwa? Akwai bambanci tsakanin Pi Network da Bitcoin. Bitcoin, kamar yadda ku sani, mutanen da suka karɓe suka yaɗa shi mutane ne masu haramtattun ayyuka, misali masu kasuwancin cocaine, kasuwancin mutane irin haramtattu, saboda ba sa so suna tura kuɗaɗe ta banki, wannan za a iya kama su, za a gane. Misali, an san ka ka tura miliyan 200 ko biliyan 5 a rana, dole a tuhume ka, wannan kuɗin mai kai da shi? To amma Bitcoin da ya zo sai ya ce mutum zai iya abu ba tare da an san identity ɗinsa ba. Wannan ya sa mutanen da suke haramtattun kasuwanci suka karɓe shi da ƙarfi kuma ya nasara. Amma ga waɗanda suka san Pi Network ko kuma suka fara mining ɗinsa, sun ga cewa Pi Network yana karɓar bayanan mutum, musamman a KYC da sauran abubuwa da waye, wanda hakan zai sa mutanen da suke haramtattun ayyuka ba za su taɓa karɓar Pi Network ba, saboda in dai za a karɓi bayanansu, ma'ana baya da bambanci da banki kenan. To ko idan ba su karɓe shi ba, akwai yiwuwar ba zai nasara ba, saboda su ne mutanen da suke bunƙasa irin coins ɗin nan. Yan kasuwar mu na yau da kullum ba sa sayan coins, da kuɗi suke zuwa su je su siyo kaya. Misali, idan kasuwancin mota kake ko yadi ko waye, ba buƙatar sai kai amfani da coins. Daman masu haramtattun kayan laifuka su ne suka fi amfani da coins. To don haka shi yasa yake ɗaga ƙarfi ko ya yaɗa, har in mun je muna business ɗinsa ku ga muna cin riba. Ni ƙaramin bayani da zan yi anan a taƙaice ga waɗanda suke mining: kada ka ce wa mutum kada ya yi mining, sannan kada ka ce wa mutum ya yi mining. Idan kai kana da ra'ayi kuma ya gamsar da kai wannan project din, already zaka iya mining ɗinsa, baka da matsala. Sannan kai idan bai burge ka ba, kada ka hana wani. Da haka duk wanda yake da ra'ayin wannan coins din zai iya mining ɗinsa, baya da problem. Amma akwai abu guda ɗaya: duk wanda kuka san baya mining, kada ku sake ku bawa mutum ƙarfin gwiwa cewa za ta fashe, ku sashe je ta sarai. Irin wannan yana bawa mutum matsala a gaba idan ba a yi nasara ba. Ma'ana mutum ya gama saran zai zama mai kuɗi, kawai a waye gari bai zama ba. Wannan zai taɓa masa zuciya ko kuma tunani ko na makamancin haka. Sannan ku kanku kada ku matsa da yinsa sosai, saboda yanzu haka idan Don ka duba, Pi Network yana karɓar bayanan mutane kuma already zai iya saida su. Duk da wani zai ce, "To dan an saida bayanai na menene?" Abu ne mai matukar girma da kusan tarihin bayanai da mutum ba zai yadda ba. Sannan wani zai ce, "To ai kana ga America a waye." Ba haka bane. Akwai irin su OneCoin. Ga wanda bai san tarihin OneCoin bai bincike shi, me ake nufi da OneCoin, mutane za su sani. A nan za su gane cewa irin America nan da kuma irin jami'o'in nan ana fito da application daga wajen su kuma a yaudari mutane, a cuce su, kuma daga baya a kulle shi. Amma riguna da waye abu ne na project. Ku duba tarihin OneCoin, za ku gane duk irin abubuwan nan akwai yaudara a cikin su ko wani abu. Ban ce Pi Network yaudara bane, amma ya kamata mutum kai ya sa ransa full. Kawai dai mutum ya ɗanyi abinsa, kar ya yi da yawa, sannan kuma kar ya matsa. Sannan kar ka bar shi a wayarka saboda yana iya taɓa batirin mutum. Batin da za a yi application ya yi mining bai taɓa ma batirin waya ba. Ko da za ku shiga website ɗin su, za ku ga a ƙasa sun rubuta cewa Pi Network mining ɗinsa baya taɓa batirin waya. Akwai abin da Hausawa suke cewa, idan ba rami to me ya kawo zancen rami? Da haka mutane masu ilimi akan technology da kuma ilimi, mutane masu ilimi akan economy sun yi tsokaci akan wannan kuɗi da kuma fitowar wannan project ɗin kusan shekara 2 baya. Da haka ya kamata a ce mu ma, duk wanda ya iya yare na Turanci ko na Larabci, ku dan shiga da kanku ku yi bincike saboda ku samu ƙarin bayani sosai. Wannan ne shine takaitaccen bayani na akan Pi Network. Da haka ina ga watakila zai amfana da mutane. A nan nake ce muku assalamu alaikum.